Aliyu na Arewa.
Shagon uban nan. Kai da Aliyu, babu Ali Kawoje, babu Ali Kawoje. Magana ta ƙare, magana ta ƙare. Na uban nan, wallahi mai gida ta bar masa. Mu ne da musulunci, mu ne da Qur'ani, mu ne da manzon Allah. Dan Allah, dan Annabi, mu riƙa sassauta, mu so ɗan uwa zuciya ɗaya. Ga dambe. Yan mage kuma Allah ya kawo shi yana gari. Bago yan mage, yi shi ma yan mage yana nan ko? Yawa, bago yan mage. Wannan yaro idan ya doki mutum har lahira yake wuce, amma yana dawowa. Bago yan mage. Tangare kare, Allah ya kiyaye faɗuwa, cin abinci Allah ya kawo to. Dan bagon tuna, dan bagon tuna, dan bagon yan mage, dan bagon tuna. Kai, dan bagon yan mage, dan bagon tuna. Ta me bago na kalma bi da baba. Ta hoda shi na kalma, nuna ta hoda shi. Ta hoda shi na kalma Aduna kashe ka fake na kalmage. Wanda ake tafa da mutum da za a yi na babu Ramadan, masoya daga ɓangaren Jamus, kudu, gurmada, mai biyar mai goma, ga mai biki na ya zauna, babu Ramadan, ga ni ya zauna da uban nan. Wallahi ya ya masu, wallahi, wallahi shagon da yana tuya na neman sauƙi, wallahi shagon da yana tuya na gudu, na nan da Allah ya ce abu madadi a gane da uban nan. Allah ya daina gudu, a daina Ga 'yan sanda anguwa masu
Za a yi ta a gama yanzu yanzu.
Wakilin mai girma gwamnan Neja, Habu Lolo, ba a ba da sirri, Umar Bako, ba a ba da sirri. Kai, na ina da wannan da ba an daɗe ana yi, amma wallahi babu da daɗi, dabban ba da daɗi wallahi, dabban gasa ne, dabban kuri, wallahi na Habu Lolo, gwamnan Neja, da kuma amana gwamnan Nasarawa, wannan da mai zafi ne, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, an baka kyautar mashin, kuma ni ma ina farin ciki. Allah ya ƙara arziki da wadata, sana aiki na da wadata, ka sana kana wala mai wazirin Labaran, wallahi ina farin ciki da zuwa mai gida Labaran Ɗan Gwamba, an baka kyautar mashin, ni ma ina farin ciki, ina godiya. Amana sirri Sokoto, Alhaji Bala za mu je, wallahi ni mai gida ne. Mai gida ne Alhaji Bala za mu je, alfarari mai kashin kuɗi, alfarari mai kashin kuɗi, Alhaji Bala za mu je, wani ya ke na wata wannan, ina ne, na wata wannan, wannan ka shirya, wannan ka shirya, wannan ka shirya. Duk wanda ya sa ya masa matsala shi ya bawo, duk su bar wannan. Kai ba kai ba kai ba.
Za a yi ta a gama yanzu yanzu.
Sarkin mawaƙa Labaran Ɗan Gwamba. Duk wani supporter da kan san zai aiko da kuɗi yana son a yi dambe da zai burge shi wanda ya shafi gasa ba liƙi ba. Domin a doka mun kafa ta kuma za ta yi zafi. A kawo gasa a ajiye a ƙasashen ƙofar gasa a buɗe take. Ko Amerika ka je ka yi ana bukutan haka suke yi. Labaran da kai kana ƙara mana ba su shaka akan maganar gasa za a yi wani dambe da damar ƙara tashi ka tafi. Za ka ba mu tare naira 20,000 wallahi. Ake yi, yaro ya san babba, babba ya san yaro, haka mu nan manya mu suna zuba mana kuɗi, amma yan damben ba da tarbiyya. Mai liƙa ma kuɗi zai zo ce ka ba abu ba za ka bari ba. Wani aikin ne ba yake, wani direban mota ne, wani aikin gini yake sama yi. Ya Allah, ku riga haƙuri su mota, muna kwato muku yanci kala kala. Sai ka je ba ku tuka wani gurin zaka san ku gurin ku kuna da matsala. To saboda haka muna gargaɗi ga Labaran sarkin mawaƙan damben Nasarawa kan wani maroƙa su ƙara ɗaukar cire su gurin su mota. A ce a yi mun kaza da kaza. Tare da naira 20,000 wallahi. Waziri yana da naira 10,000. Mu kuma ko ni ba rikon maroƙa idan na cika wani katsalandan ba daidai ba, tare da zan ba da 5,000. Haka aka yanke mu hukunci. Maroƙa nan yan jo'aye, idan kuna kawo mutum yana liƙa kuɗi, ba ku tambayi sunan shi an mai waƙa ba. Gabaki ɗaya kuɗi ku za ku ba da 20,000. Uban take ya tsallake wani wallahi zan ci uwarsa. In na so a zauna lafiya ana zama da ni. Sa! Wani uban nan. Ɗan shahada! Kai na lawalin Musa.
'Yan uwa na maroƙa, ban taɓa magana a kanku ba, amma yau zan yi. Zan ta sama mutum guda, mutum biyar za su bi ni. Shin da ni za a ji ko da ku za a ji? Saboda Allah, in ta sama mutum ɗaya,